Ina son mu san cikakken sunanka da kuma sarautarka.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ɗaya dai sunana Alhaji Adamu Isa.
Na'am.
Iyan Bargu.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, gashi ka zo wajen wannan baje koli na al'adun Busawa. Na farko, shin busancin nan da ake magana da Hausa, me ake nufi da Busawa?
Kana nufin busanci ko busawa?
Fassara abin da Kalmar ke nufi na farko kenan.
Wato Busawa wasu irin mutane ne da suke zaune a jihohin Niger, suna Kwara, suna Kebbi, suna kuma Sokoto wasu wurare.
Na'am.
To, Busawan nan da kake ji, yau abin da ake ji ana cewa Boko ko Boko Baro ko kuma Bisa, dukkansu shi a Busawa.
Na'am. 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 To, ranka ya daɗe, shi a wannan yaren ainihin ina ne tushen? Kahin ya rarrabu ya watsu zuwa waɗannan garuruwan da ka lissafa.
Ka gani, in ka tambaye ni tushen yare nan, sai in mai da kai baya kaɗan.
To.
In ce ina a tushen Hausa.
Na'am.
In ka duba Hausa, yanda Sakkwatawa ke Hausa, Hausa suke yi. Amma Hausansu daban. In ka dubi Katsinawa, suna Hausa, Hausansu daban. In ka dubi Zage-zage suna Hausa, Hausansu daban.
Ƙwarai da gaske.
A yau Busawan nan da kake gani, su ne nan suka gangara daga Nikki, Busa da Ilo.
Na'am. To a taƙaice kenan babu takamaiman inda tushen ya taso kenan.
Tushen ya taso ne wajen iyayenmu.
Iyaye.
Iyayenmu nan ko su a Nikki, Ilo da Busa.
Na'am.
Dukkansu Busawa ne, Busanci suke ji.
Na'am.
Amma zamantakewa da suka yi, aka samu haɗuwa da wasu yare.
Na'am.
Sai busancin ɗin a wasu wurare aka danne su.
Na'am.
Kaga kamar nan Ilo, bari in ba da example da Ilo. Ilo, in ka ga yanzu waɗanda ke busancin yawancin tsohi ne. Amma yaran yanzu ba su ji saboda Hausa ya danne su.
Na'am.
In na kuma so in baka misali kamar Arewa gaba ɗaya.
Na'am.
Akwai yare daban-daban, amma yau wasu yare Hausa ta danne su.
Hausa ta danne su.
So saboda haka nan duk wani lokaci in akwai yare na manyan kabilu, sai ya danne na ƙananan kabilu.
To kamar ranka ya daɗe, shi cikin wannan wuraren da ka faɗi, kamar a wane ɓangare ne an ka yin busanci yanzu inda yaren bai riga ya ida gushewa ba, ana yin shi da yawa, ina an ka fi samun Busawa masu wayannan yare?
Eh, duka wuraren nan da na faɗa ana busanci. Amma yanda ka ce ina aka fi busanci, ka ga yanzu kamar ƙasan Babanna, su nasu bai samu shigan mutane da yawa ba. Na Kayama, su suna wuri ne, ɗan ƙaramin wuri.
Na'am.
Amma su nasu kuma Yarbanci na shiga musu.
Yana shiga nasu.
Eh, mu namu kuma a can Busa, Hausa na shigan mana. Yanda nan Dandanci da Zabarmanci ya shiga muku, ya shiga musu a nan.
Na'am.
So a ko ina ana samun wasu abubuwa da muka gane fahimta da ke danne muna yarenmu.
Na'am. Gaskiya.
Shi ya sa a seminar ga mun zo mun ce seminar ne na languages.
Na'am.
Mu zo mu haɗu, mu zauna, mu duba, mu gani yaren nan ya za mu raya ta ne.
Na'am. Gaskiya ne.
In fa muka bar yaren nan, wata rana za a yi gari A zo a ce garin Busawa ne, amma ba Busawa, ba a Busanci.
Ba a busanci ba.
A zo a ce Bargu, babu Busanci.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
A yau kowa na cewa Busawa, Busawa, amma ina Busancin ɗin da ake yi yana ƙara raguwa a kullum.
Yana ƙara raguwa ne.
To irin wanga seminar, kamar ni paper da na yi presenting, na abin gan shi ne kan unification. Kaga yanzu yanda na gaya maka, in Basakkwace zai yi Hausa, wanda ya fito daga Kano zai gane, wanda ya fito daga Katsina zai gane. Amma akwai wasu abubuwa yanzu Basakkwace, for example, zai ce tsakanin dawo da hura abu guda ne.
Ƙwarai da gaske.
Amma Basakkwace zai ce dawo in ba a dama ba, damimme ne hura.
Ƙwarai da Gaskiya ne.
To waɗancan kuma hura hura ne.
Hura hura ne.
Kamar yanzu kuɓewa, Basakkwace zai ce guro.
Zai ce guro.
Wasu wuri a ce kuɓewa. To ka gan ko cikin yarenmu akwai haka nan, sai wanda ya fahimci yaren. Amma in muka zo muka zauna muka fahimci juna yanda za a rubuta shi ko yanda ake rubuta Busanci a yanzu, ba mu da shi a keyboards ɗinmu.
Babu shi.
Babu, sai dai in an downloading.
Na'am.
To ka ku akwai haɗari.
Akwai shi.
To mu zo mu fahimci juna, mu zauna, mu fara koyar da abin nan, yaranmu su taso da shi. Amma abin ne da zai ɗauki lokaci, don zai kai shekara 10 zuwa 20, sai mun faro daga ƙasa. In kuma ba mun faro haka nan ba, busancin nan da kake faɗi zai mutu gaba ɗaya. Amma in ba haka ba, haɗari kan na kan Busawa dukkanmu.
To abin da nan mance baya ban tambaye ka ba, ranka ya daɗe, shine kamar a Hausawa in an ka duba, musamman Sokoto da Kebbi, kowace masarauta ko daula akwai wanda ya kafa ta, kamar irin Abdullahi Gwandu, su Shehu Dan Fodiyo. To idan mun ka duba ɓangaren busanci, kamar waɗannan garuruwan da ka faɗi, kowane gari kana iya gaya mana waɗanda sun ka kakkafa wannan garuruwa, kamar Kayama, su Niki?
Mana bari mana.
Su Kayaman nan, su Niki, su Ilo, kowane wane ne tushen waɗannan garuruwa?
To ka gani, ka ɗauki tarihi. In na so kuma in shiga cikin tarihin nan, za mu zauna yau muna maganan nan, amma zan taƙaice tarihi.
To a Takaita mana, ba matsala, ranka ya daɗe.
Wato farkon tashi, yanda muka ji daga kakanninmu, saboda mu ba mu nan.
Gaskiya ne.
Kishira shi ya taso. Ya taso kuma yanda sauran mutane ke faɗa, Yarubawa ma su ce sun zo daga wajen Larabawa ne, Hausawa ma haka nan, kowa daga can. Mu ma haka muka taso daga can. Da aka zo, akwai yara uku. Yara uku nan, akwai Woru. In ka ji Woru cikin busanci, babban ɗaki nan namiji.
Na'am. Na'am.
In ka ji kuma Sabi, na biyu kenan da busanci. Sabi, wanda duk aka haifa cikin iyali na biyu shine Sabi. In ka ji Biyo, na uku kenan. Akwai su Sani, dan akwai zuwa kasa, muna da haka nan. So da suka zo ɗin nan suka fara isowa Ilo.
Nan Ilo suka fara zuwa.
Daga nan ne suka bar wa kaninsu na ƙarshe. Sai suka tashi. Aka koma, shi wancan babban ya je Busa ya zauna. Dukkansu kowa na so ya samu masarauta. Wanda ke biyo babba shi Asabi, shi ya je Niki. To kaji yadda aka same su.
Masha Allah.
Ka kuma ce su Kaya masu Wawa offshoots ne na waɗanga yaren.
Na'am, daga cikin
Daga ciki ne aka samu waɗanga.
Cikin tudu tsatson waɗannan ne suka rarrabu su ma je Sun ka kafa nasu daula.
Duka suka rarrabu suka samu daulansu. Don in ka je wurinmu yanzu ka ga su wasu ƙasashen Yarbawa, su Igbeti, su Kiji, su Igboho, duk Bargu ne da. Amma yau sun shiga kasan Yarbawa saboda mun yi sake yanda ake yi yanzu. Sakin nan da muka yi shine muke so mu yi gyara yanzu. Shi yasa muka zo mu haɗa kanmu. Gashi nan yanzu an zo an rarraba, Turawa sun raba mu. Najeriya ɗin kuma aka zo ana ƙara rarraba Busawan ɗin.
Wannan gaskiya.
Turawa sun zo sun raba mu, sun kai wasu Faransa, sun kai wasu English. Muka zo kuma nan Najeriya kullum ƙara rarraba mu ake yi.
Wannan gaskiya.
To mu fa inda muke, ko kana Faransi ne, kana abin nan English ne, muna son kanmu na haɗe. Shi yasa duk kaga muna Conference ɗin ga, seminar ɗin ga da muke yi.
To kamar ita wannan seminar da an ka yi, an ka dama gurin abin da ake so a cimma a farfado da shi wannan yare, ya dawo ya da jikoki da za su zo nan gaba su riƙa yi. Me za ka ce shi, shin abin da ake buƙata a cimma, kana ganin ga alamu an kama hanya, akwai kwalliya ta biya kuɗin sabulu kenan ga wannan taron?
Eh, zan ce haka nan, kwalliya ta fara biyan Ba ta biya ko ba.
kuɗin sabulu.
Za ta biya amma.
To, masha
kafin in tafi zan baka takardar da na rubuta.
To.
Saboda ka je ka duba, ka karanta ka gani.
To, insha Allah.
Haka muka yi, sauran su ma sun rubuta haka nan, amma na wanda na rubuta shine na san da cewa mun fara. Ai tafiyan da za a yi na mil 1000 da kafa guda ake farawa.
Ƙwarai da gaske.
So kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Na'am. Mutanen da kun ka gayyata sun ba da haɗin kai kuma kun ga suna da niyyar su haɗa kai a ga haka ɗin ta farfaɗo. Don dama shi haɗin kai zaka ga wani yana ɓallewa, wani sai an fara da shi wani ya ɓalle. Kamar kanku ya fara haɗuwa kenan ku da kai ko wannan ƙoƙari ga naka abin da ka fahimta a wannan taro.
To, ka yi tambaya.
Na'am.
Tambaya ko da yake da wuyan ansa.
Na'am.
Dama inda ka ce mutane su zo su taru, ka ce su zo su yi faɗa ne. In ka ga kana zaune cikin gidanka ka samu lafiya, mata guda gare ka.
Na'am.
A ran da duk ka samu mata na biyu, za ka samu wasu abubuwa.
Gaskiya ne.
Mun zo za a samu bambanci saboda yawancinmu wasu na Nikki, wasu ba wuri guda muke ba, kuma wuri guda muke. In dai aka taru, wallahi za a sami wannan. In kuma ba a same shi ba, taruwan nan ba na ƙwarai ba ne.
Gaskiya ne.
Don dole ne mu san bambancinmu. Ai shi Allah na faɗa cikin Kur'ani, na rarraba ku ne zuwa shashi-shashi.
Haka ne.
Na rarraba ku kuma ga abin ganku, kalan jikinku daban-daban, don ku fahimci juna.
Ƙwarai da gaske.
Ka gan cikin Kur'ani ne.
Haka ne.
Ya shi Allah ya rarraba mu ba domin komi ba, don mu fahimci juna.
Gaskiya.
Ina fata yanda yake cikin Kur'ani na, insha Allah za mu fahimci juna.
To masha Allah. Ranka ya daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske.
Na gode ni ma.